So wannan yake cewa ina da wani layin, ya za in buɗe WhatsApp da shi? So abin da na fahimta, na fahimce ka, kana magana akan ya za a yi ka ƙara WhatsApp akan wayanka, ko kuma kana so ka ƙara buɗe WhatsApp da wata number naka. So abin da za ka yi shine, kamar muka sani, WhatsApp tun da suka zo da wannan update din wanda za ka yi ɗora account fiye da ɗaya akan WhatsApp naka. So abin da za ka yi shine,
Shigo cikin WhatsApp naka, ga shi can sama inda aka sa dot dot nan guda uku. So za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi, zai kawo maka gashi nan wannan bayanin. Za ka danna inda aka sa setting, sai ka taɓa setting. In ka taɓa setting, inda aka sa account, sai ka taɓa account. So bayan ka taɓa account, gashi nan ƙasa inda aka sa add account. So sai ka taɓa shi, add account, sai ka taɓa shi. Gashi nan ga account ɗina wanda yake akai. So gashi, idan zan ɗora wani, zan taɓa add account ɗin nan, zai kawo min sabon feji, zai kawo nan wajen. So a nan wajen da na danna agree to continue, zan sake sa wata number in yi adding account kuma yadda. So wannan shine. Idan wannan shine farkon zuwan ka, danna mana follow, kai like, kai share saboda su ɗan uwa su ma sun gani su amfana.